A ɗauka a hannu mana. A je a hannu, a je a hannu. A je a hannu.
Masani la life.
Jama'a masu kallon mu da bibiyar mu kai tsaye, kamar yadda kuke gani, yanzu nan aka gabatar da sallar janaza ta marigayi Dr. Rabe Nasir, wanda Allah ya ma rasuwa shekaran jiya nan masallacin GRA, inda kuma ga gawar marigayin can an ɗauka baccin da aka kammala sallar janaza a nan masallacin GRA, wadda Malam Aminu Yammawa ya gabatar. Kuma yanzu haka an nufi da gawan shi a makabartar Gidan Dawa, inda nan za a binne shi. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya mishi rahama, Allah Ubangiji ya gafarta ma marigayin. Kamar yadda muka sani, Dr. Rabe Nasir, Allah ya mishi rasuwa daren shekaran jiya kenan, inda ake zargin an kashe shi a cikin gidan shi, wato shi kwamishina na kimiyya da fasaha na jihar Katsina, wanda kuma tsohon darakta ne na DSS kuma tsohon ma'aikacin hukumar EFCC, inda ya aiki a ƙarƙashin Nuhu Ribadu. Kuma shi Honorable Dr. Rabe Nasir tsohon ɗan majalisar tarayya ne wanda ya wakilci ƙananan hukumomin Mani da Bindawa daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2011. Wannan muke fatan ku kanku masu kallon mu za ku yi addu'a ta fatan Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah Ubangiji kuma ya kyautata makwancin shi. A cikin wanda suka samu halartar sallar janazar shi a masallacin GRA da aka gabatar, akwai manya-manyan jami'an gwamnati kamar su sakataren gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Inuwa, tare da sauran muƙarraban gwamnati da kuma manya-manyan malamai. Kamar yadda kuke gani, ga gawar can ta yi gaba, wanda kuma inda za a binne shi har zuwa daga masallacin tafiya ce wadda za a yi ta a ƙasa kamar yadda kuke gani. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya gafarta mishi kuma ya tona asirin wanda suka mishi wannan illa, da kuma Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya.